لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a karo na uku a cikin wannan shiri na musamman, kurakuran mata a aikin haji. ‘Yan uwa mahajjata, mun yi bayani a zamanmakin da suka gabata akan abin da ya shafi kurakurai da za su iya faɗawa a cikin wannan ibada a matsayinki na mahajjaciya, na daga abin da ya shafi tun daga fitowarki daga gida har zuwa mafarin wannan tafiya. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi dubi zuwa ga kurakuran da alhazai mata ko ma har da mazan a wasu lokutan kan iya faɗawa cikinsu lokacin da aka zo yin ihrami. Ɗaukan niyya, ƙudura niyya a zuci, tufafin da za a sanya a lokacin da za a yi wannan ibada da kuma abin da yake da alaƙa da su. Kuskure na farko da mahajjaciya za ta iya faɗawa a ciki shine ƙetare miƙati ba tare da ɗaukan niyya ba. Ki sani cewa Zala sallallahu alaihi wasallama ya keɓance wasu bigire na musamman wanda aka sanya a su ne za a ɗauki niyyar ibadar umara ko aikin hajji. Ƙetare wannan wurare ba tare da ɗaukan niyya ba kuskure ne mai girma a cikin wannan ibada. Da haka idan alhajiya ta kasance cikin alhazan da idan suka hau jirgi daga garuruwan su suna sauka a Jidda za su wuce Madina, ko kuma su sauka a Madinan kai tsaye, to ban yi tsammanin za ta kasance cikin wanda za su faɗa cikin wannan kuskure ba, saboda zai yi wahalar gaske a zo a wuce miƙatin mutanen Madina a Biyar Ali Dhul Hulaifa ya zamanto cewa kwata-kwata baki ɗauki niyya ba. Amma yakan yawaita wannan kuskure ga alhazan da idan suka taso daga garuruwansu kai tsaye ake wucewa da su garin Makka. Wasu suna ɗaukan cewa Jidda miƙati ce, wanda wannan tattaunawa ce da malamai suka yi ta mai faɗin gaske, kuma ƙarshen magana zance mafi rinjaye kuma wanda ya fi mutum ya fita daga ruɗani shine Jidda ba miƙati ba ce. Da haka alhajiya, lokacin da kika tashi daga Najeriya ko daga garinki za ki tafi wannan ibada, to ki zamanto cikin shiri idan kin san a Jidda za ku sauka. Ki sanya tufafinki da kike so ki wannan ibada da su, ki shirinki da komai, kina cikin jirgi kina sauraron lokacin da za a sanar da cewa gashi an zo miƙati. Da zaran an sanar da cewa an zo miƙati, tunda kin san dama ke Makka za ki wuce kai tsaye, shikenan sai ki ƙulla niyyarki a zuci, ki hau talbiya a baka, kin shiga cikin wannan ibada, wato ibadar aikin hajji. Abu na biyu cikin kurakurai shine ɗaukan da wasu suke yi cewa duk yanda ihramin ki zai yi datti, duk yanda lalura za ta kama, duk yanda za ki matsu da waɗannan kaya da suke jikinki na ihrami, wai ba za a canja su ba. A'a, addinin musulunci bai takure ɗan adam akan abin da an san yana da bukatarsa ba. Hasali ma addinin musulunci addini ne na tsafta, da haka an ba da dama idan kika samu kanki a tsaka da buƙatar cewa ki canja wannan tufafi naki, za ki iya canjawa. Illa iyaka dai ki lura kada ki faɗa cikin mahzuratul ihram lokacin da kika zo za ki canja, ko ki ɗauko kaya waɗanda suke akwai turare ko ƙanshi a cikin su, to wannan kuma kin yi kuskure. Abu na gaba cikin kurakuran da suke da alaƙa dai da shi ihrami shine ɗaukan da wasu suke yi cewa ihrami yana da wata kala ta musamman a gurin, ta yanda wasu sukan ɗauka cewa lallai sai sun ɗinka farar doguwar riga da farin hijabi sannan ihramin su ya cika, ko sai sun ɗinka wata kala ta musamman, ko sai sun sa sabon kaya ko wani abu. Mu sani cewa ihramin mace shine dukkanin wani tufafi wanda za ta sanya wanda yake na sutura da kamala da addinin musulunci mata umarni da shi. Babu sharaɗi na launi, babu sharaɗi na yanayin ɗinki. Abinda dai ake so ya zamanto ya suturce jikinta. Abu na gaba cikin kurakurai shine wasu matan sukan yi ƙiyasin kansu kamar akan maza na cewa ba za a sanya ɗinkakkun kaya ba. Sai ki ga wata ta sanya kaya zallan ihramin nan a jikinta ko harami da ake cewa a Hausance, ba tare da ta sanya kayan ciki ba. Ke da kanki da kike yar uwarta mace, in kika ganta a wani yanayi irin yanayin babu kyan gani. Ga kaya shara-shara, ga kuma ba a sanya kayan ciki ba, abun babu daɗi. To.
Mu sani wannan ba yi da alaƙa da wannan ibada. Za ki sanya kayanki na ciki, ki kame jikinki, sannan ki ɗora tufafin da za ki yi wannan ibada da su. Addini da ɗai bai taɓa ɗora mace musulma a wani tsari wanda yake za ta zamanto cikin rashin sutura ko rashin kamewa ba. Don haka ‘yan uwa, sai a kula a kiyaye gwargwadon hali akan irin waɗannan kurakurai. Zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya domin dai mu ji irin nau'in kuskuren da akan iya faɗawa ciki, saboda mu nemi tsari daga faɗawa cikin shi.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.